Ba kai ba komai, duk abin da Allah ya ce a kansa kake, duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a kansa kake. To kana nan, kana nan, kana nan, kana tafiya, kana tafiya, sai kuma ka zama ka samu fana'i, baka ganin kowa sai Allah. Komai ka gani kawai ka san Allah ne, Allah shi wannan abu. To shine haƙiƙar tasawuf, kuma shine ma'ana haƙiƙa da ake cewa ilimin haƙiƙa. Amma ba misali mutum ya zo ya ce wai mata aure da karuwa da kuɗin halal da kuɗin haram duk ɗaya ne, amma shi in ka taɓa shi sai ya fushi. Amma in ya zo kan jama'a ko abin da ya shafi abin da Allah ya ce, sai ya ce maka ai wannan babu komai, duka ɗaya ne. To kaga wannan fana'in ya zama na ƙarya. Shi yasa mutanen da suke yin haƙiƙa, suke abubuwa danganta shi ga Shehu Ibrahim, za ka tabbatar da waɗannan mutane a sharare ne. Kuma na tabbatar gwamnatocinmu sun san 'yan haƙiƙan nan. In ba su da hannu a cikin 'yan haƙiƙa, to wallahi sun san suwaye suke goya 'yan haƙiƙa baya. Duk lokacin da zaka ji an yi rigima akan wani zancen haƙiƙa, za ga wato wani abu ne wanda ake so a shafa a 'yan ɗariƙar Tijjaniya. 'Yan ɗariƙar Tijjaniya kuma musamman almajiran Shehu Ibrahim, wanda duk mutumin da ya san Shehu Ibrahim, in dai kana da adalci a dukkan maganganun Shehu Ibrahim, ka san ba abin da ya haɗa shi da haƙiƙa, ba abin da ya haɗa shi. Amma hukuma sai a zo a yi abu, a samu 'yansu mutane su zo su faɗa mu da zagi, su faɗa mu da cin mutunci, a ce almajiran Shehu Ibrahim ne, har a rinka saka wa Shehu Ibrahim magana wanda ba haka ba ne. Duk abin da ka ga ya ɓuya a ƙasar nan, wallahi azim gwamnati ce take so ta ɓoye shi. Gwamnati ta san 'yan haƙiƙa, kuma sun san suwa suke sa 'yan haƙiƙa. Da ƙasa ce ta addini, da ƙasa ce inda aka kula da addini, ya kamata duk mutumin da ya faɗo ta kalma kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba wai zuwa zai a rushe gidansa kwana ba, a'a, shi za a kamo a zo a zaunar da shi. Wane ne malaminsa? Wane ne malamin malaminsa? A ina ya kodo wannan? In malamin nasa ne ya koya masa, shi ma malamin a kamo shi a zo a zaunar da shi. Wa ya koya masa? Wane ne malaminsa? Ta ina ya samu wannan abubuwa? Da a bincika. Da an yi haka sau ɗaya sau biyu, sai ka nemi haƙiƙa ka rasa. Amma duk lokacin da za a zo a hayaniya, sai ga an yi hayaniyar ta watse, ta watse, ba wani abu da za a yi. Duk abubuwan da ake na rigingimun nan da sauransu, gwamnati ce ta ƙyale ake yi. In gwamnati tana so ta yi magani, za ta yi. Amma misali mutumin da yake batijjani, mutumin da yake almajirin Shehu Ibrahim, bai da iko ya ce lalle lalle sai ya hukunta wanda yake saba shari'a. Kiyaye shari'a ya zama wajibi akan shugabannin da Allah ya ba su ikon mu, tunda dukkan mutum yana ƙarƙashin hukuma. Kuma musamman mu a matsayin mu na 'yan arewa musulmi, to muna takama da cewa tunda an ce gwamnatin ba gwamnati ce ta musulunci ba, amma gwamnatocin mu ai sun gina gwamnatocinsu akan zaman lafiya. To menene zaman lafiya? Babu abin da zai ba da zaman lafiya fiye da a zauna a lafiya a cikin sha'anin musulunci. Amma da zarar wani zai taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a ce 'yan ɗariƙa ne, to duk wanda yake musulmin kirki tile ya kawo 'yan ɗariƙa hari, in bai san 'yan ɗariƙan ba. Amma mai adalci wanda ya san me yake yi, na tabbatar aka ce 'yan haƙiƙa ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, almajirin Shehu Ibrahim ne, ba sai ka ilimi ba za ka ce wannan abu ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ba 'yan ɗariƙa ba ne. Saboda haka muna kira da babban murya, duk wanda yake maganar haƙiƙa, in dai so ake a gyara abu, to duk wanda aka ce wannan ɗan haƙiƙa ne ya faɗo ta kasassaɓa game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma waɗansu bayin Allah, kai ko da musulmi ka gaya mummunan magana, in dai ana son a zauna lafiya, sai an kawo shi gaban shari'a, an hukunta shi hukunci na shari'a, to sannan za a zauna lafiya. Saboda haka mutum zancen haƙiƙar da ake yi, mun yarda da cewa ana yi, amma babu wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya da za a ce ɗan haƙiƙa ne, musamman almajirin Shehu Ibrahim, domin maganganun Shehu Ibrahim da littattafan Shehu Ibrahim sun tabbatar da bara'arsa akan dukkan abin da ake. Da haka muna kira da babban murya, ya kamata duk wanda suke wannan shegantaka a neme su a hukunta su. Dukkan shehanan da muka sani, wanda mu muka san mun yi rayuwa da su, da shehanan shehanansu, babu wani mutumin da za a ce yau wannan ɗan haƙiƙa ne kuma su yarda da shi, kuma babu wanda suka tarbiya akan wannan. Duk wanda yake da shehi ya san shehin nan nasa, astaghfirullah alazim, ba ma manzo Allah ba, batijjani almajirin Shehu Ibrahim na gaskiya, wallahi ko fafaron ba zai gaya mummunan magana ba, bari a ce ɗauko magana an danganta ta ga sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallama, wanda ita ce babbar kafirci. Duk kuma rigingimun da ake samu saboda ana gaya wa shugaba maganganu ne ana kyalewa.
A zo a gaya shugaba magana wacce take mai nauyi, wanda kalma ɗaya ta isa ta tada duniya, amma ba abin da za a yi sai dai a hayani a ce ɗan ɗariƙa ne. Kaga inda da gaskiya ake tun yanzu, misali idan ka zo ka gaya shugaban ƙasa magana ko ka gaya wani babban magana, yanzu a shiga gidan rediyo a yi ta ƙalubalantar ka, har ma a san waya ba kuɗi kake yi. Amma an gaya shugaba sallallahu alaihi wasallama magana, an wofintar da zancen, an ce 'yan ɗariƙa ne. Wanda suke ƙin Shehu Ibrahim, wanda su sun fi kowa sanin Shehu Ibrahim, sun taso suna ta hayaniya, suna ta karnukanci. Bismillah.